Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa tare da ku a wannan rana ta Alhamis 21 ga watan Fabrairu shekara ta 2019, wanda ya daidai da 16 ga watan Jumada Akir hijira ta 1440. A yau insha Allah masu kallo da sauraro za ku ji mu da ɗan takaitacce shira tare da Sharif Bala Waziri, wanda kuka fi sani da Malam Bala Waziri, wato mahaifin Sharif Sani Jambulo mai shekara 107. Ku dai kasance tare da mu, ku biyo mu don ku ji yadda tattaunawar za ta kasance.
سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن
Barka da zuwa. Kuma malam zai iya gabatar da kansa ga masu kallo da saurare da kuma ya faɗa musu unguwa inda yake zaune.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. To ni sunana Alhaji Bala Waziri Limanci Shaɗari.
Na'am, kamar yadda muka faɗa a gabatarwa muka gaya wa masu kallo da sauraro cewa malam shekarunsa 107 kenan cif cif.
Kwarai ƙwarai.
To Allah ya kara malam lafiya. Ko malam zai iya gaya wa masu kallo da sauraro asalin kakanninsu a ina suke?
Eh, to asalin kakannin mutanen Kuba ne.
Na'am.
Da wata rigima ta tashi ta daular Abbasiya.
Na'am.
To sai rigima ta auku. Kowa ya nasa waje.
Na'am.
To mu wani ɓangaren mu, wani ɓangare na kakannin namu, to wayansu suka tafi Misira.
Na'am.
Daga Misira wayansu kuma suka tafi Chadi.
Na'am.
Daga Chadi wayansu kuma sai suka tafi Borno.
Na'am.
Daga Borno kuma shi sarkin Kano Abdullahi sai ya nemi alfarma su wayannan sharifai zan ya nemi albarkarsu, sai ce yana so su zo ga su taso ta wannan birnin Kano.
Na'am.
To shine da suka zo birnin Kano, to shine ya suka tafi sai ya kai su unguwar Sanka. To shine ya suka zauna a unguwar Sanka.
Na'am, to duk da wannan bayani da malam yi wa masu kallo da sauraro, ko malam zai iya gaya wa masu kallo da sauraro mai kawo malam zama a unguwar limanci?
Ya, abin da ya kawo ni zama a unguwar limanci, wato mahaifina ne ya kawo ni wajen kakana ne karatu na Ƙur'ani. To da na gama karatun Ƙur'ani, to shine a nan limanci, shine har yanzu nake limanci.
To Allah ya kara malam lafiya. Tambayoyin namu ne ga su nan da ɗan dama. To amma bari mu ɗauko wacce na san cewa mutane za su so su ji ita wannan tambaya tamu sosai. Tambaya ce akan ko da za ka yi wa mutane ƙarin bayani akan shi Sharif Sani Jambulo?
Eh, shi Sharif Sani ɗana ne na biyu, ɗana ne, ɗan tsatso na ne na biyu.
Na'am, to kuma yaya rayuwarsa ta ilimi ta kasance?
Rayuwarsa ta ilimi, tun da suka taso na sa su a makaranta.
Na'am.
Suka yi firamare, ya kuma sakandare, kuma na sa shi a makaranta aliya. Daga nan kuma ya je Maiduguri, ya je can ya samu shaida cewa ya gama makarantarsa ta babban makaranta. To da ya zo dai ya ci gaba da karatunsa, har ma ya yi masta ma, ya yi komai da komai, har Ingila ya je wurare da yawa, har ya samu matsayi na masta a iliminsa na boko. A Arabic kuma, shi kuma a nan duk ya samu wani, ya samu ilimin Arabic, ya samu ilimin boko kwata-kwata. Shi ilimin boko ya kai matsayin masta, ilimin Arabic ya zama na ya kai komai da komai, ya san komai da komai na sha'anin karatu.
Na'am.
Ya san tajawidi, ya san nahawu, ya san dukka, ya san tasarifi, ya san fiqhu, kuma gashi Allah ya hore ma mahaddacin Qur'ani.
Wato banda ma ɓangaren addini da ya yi shuhura, tunda duk a nan dukkan al'umma na annabi suka san shi, da ma ƙasan nan da inda ba ƙasan nan ba, duniya ma aka san shi akan haka. Wato wanda nan ma ɓangaren ilimin bokon ma an zurfafa sosai.
Ya zurfafa, kuma gashi ina jin Filatanci.
Na'am.
Ina jin Filatanci, kuma yana bare Hausa, kuma Hausarsa ce.
Na'am.
Kuma ga Turanci.
Na'am.
Yana jin wannan.
Na'am, yarika dai kala kala ga su nan banda Larabci, tunda mafi yawanci dama al'umma sun san shi a ɓangaren wannan duk inda zai je.
Ya nema larabci ma san sai ka ce shi ba Bahaushe ba ne. Turanci kuma har ma saboda sabo da turanci sai ya riƙa shiga wata kalmomi daban saboda ya saba da shi. Kuma larabci ne kuma ba za ma ka taɓa cewa Bahaushe ba ne. Hal wannan hususiya ce Allah ya masa wannan baiwa.
Na'am. Malam, kamar game da a cikin rayuwarsa gabaki ɗaya, idan aka ce a cikin rayuwarsa irin dukkanin da abin da ya shafi rayuwarsa, menene abin da za a ce ya fi burge ka?
A yi rayuwarsa abin da ya fi burge da ya shiga da san manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan ya shiga da san manzon Allah kuma bai dogara da shi ya zauna zaman malinta ba. Wato harkokinsa yake na saye da sayarwa, abin da sahabban manzon Allah suke shi ma koyi, saboda kusan manzon Allah da yake da koyi da manzon Allah bai damu komai ba, harkarsa yake da kasuwanci.
Na'am. Ba kamar yanzu yanda afwan wasu zaka ga malamai da yawa yanzu sukan fi zaka ga sun zauna sun tara mabiya, to amma kuma sai ka ga Allah da ya ba su ilimin daidai gwargwado, sannan kuma wasu za ga iya na addinin suka tsaya, sannan kuma sai ka ga wasu ba kasuwanci. Bayan nan ma ɓangaren kasuwanci dai ya yi shura sosai.
Aisha ɓangaren kasuwancinsa duk taron da zai yi baya buƙatar komai.
Na'am. Alhamdulillah.
Ɓangarori ma wasu shi ne yake ba su, musamman an zo maulidi ayyamu da nan aka yi wayansu maza ka an biya musu umara, an biya musu maka gashi nan, saboda ya dogara da wannan shi dukiyarsa baki ɗaya ta manzon Allah ce. Da abin da ya samu ciyarwa yake, kuma baya buƙatar komai saboda ya dogara da manzon Allah, kuma manzon Allah ya tsaya masa komai, Allah ya kore masa.
Na'am malam, ina ganin kamar magana nan da kai ta Makka da yakan ɗiban mutane kai su Makka, wasu kuma ya biya musu umara, yana da kyau mu nuna wa masu kallo da sauraro, domin an ce gani ya korji. Masu kallo da sauraro, ku biyo mu.
Malam Ibrahim Gombe.
Malam Ibrahim Gombe.
Malam Ibrahim Gombe. Maza ya hau kan mumbari, muna neman sa.
Malam Ibrahim Gombe.
Malam Ismaila Ɗan Saki.
Malam Ismaila Ɗan Saki.
Alhaji Shek Abubakar Mai Waya.
Abubakar Mai Waya.
Shak Malam Bashir Yusuf Shagarda.
Malam Bashir Yusuf
Malam Bashir Din. Wanzami na Madina. Wajen rijiyar zaki.
Wajen rijiyar zaki.
Jiyali ɗan Umar Khair.
Jiyali ɗan Umar Khair.
Sarki. Sarki.
Sarki.
Sarki.
Ahmad.
Sarki na Afirka.
Sarki na Afirka.
Sai kuma social media. Sharif Nisa'i Kabara.
Sharif Nisa'i.
Wa'annan su ne da yardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda za su tafi ziyarar Muhammadu Rasulullah.
Barkanmu da dawa masu kallo da sauraro, a inda muke tattaunawa da Sharif Bala Waziri, wato wanda aka fi sani da Malam Bala Waziri, inda muke tattauna akan asali da dangi da dai sauransu. Gashi nan dai sai dai abin da shi mai kallo ya kalla a daidai wannan lokaci. To za mu ɗora daga inda muka tsaya. To malam, zan so a ce a cikin tambayoyinmu akwai, muna da tambayoyi da yawa a ƙasa, amma zan so a ce a cikin tambayoyinmu malam ya amsa mana ita wannan tambaya. Akwai wata magana ce da mukan ji tana ɗan yawo haka a gari, so da yawa wasu suka faɗin cewa to ai sun ma yi bincike akan cewa shi Sharif Sani ba ma sharifi ba ne, dan har wasu ma wani lokacin sukan cewa an tambayi shi mahaifinsa ya faɗa musu cewa ba sharifi ba ne. To shi ne zan so a ce mu ji ita wannan cikakkiyar tambaya, mu ji ita wannan cikakkiyar amsa daga bakin malam, dan na san masu kallo da saurare za su yi farin cikin ganin ita wannan cikakkiyar amsa daga gare ka.
To ni Alhaji Bala Waziri, wanda na haifi shi Sharif Sani, ni tabbas sharifi ne, kuma sharifi jikan manzon Allah. Salsala ta Sayyidina Hassan ce, Hassan dan Sayyidatina Fatima. To salsala ta kenan. Kuma bayan haka inkari na mutane abu ne wanda aka gaje shi tun daga annabawa. Annabawa nan 313 ba wanda bai inkarin su ba, akan haka ma ake hallaka su. Wannan al'ada Allah ce tun daga kan annaba ake.
Jama'a an yi musun cewar ko shi ba sharifi ba ne ko a wannan ba wani abin mamaki ba na al'adar mutane ce haka. Shi manzala da aka aiko shi rahama ga halitta, jin kai ga halitta, shi manzan Allah. To shi godiyar Allah da nake yi, to alhamdulillah shi wannan yaro na Sani, Ubangiji Allah ya taimake shi komai da komai. Allah ya taimake shi da komai, yana zumunci, yana taimakon mutane. Wala saboda mutane da yake taimako, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan kuma baya gajiya, kuma baya ga mutane bakan magana. To ni wannan hususiya ce wanda Allah ya bashi a cikin yara ne. To ni abin da zan faɗa kenan.
Muna matuƙar godiya da wannan ziyara da aka samu aka kama mana kuma aka ɗan ba mu lokacin. Allah kuma ya ƙara nisan kwana.
Kuma duk da haka mutane da suke son wannan yaro na so ba don wani fahari ba.
Na'am.
So wa'innan mutane da suke son su, muna yi musu fata imaninsu ne ya kai haka ɗin suke son sa. Allah ya azurta su da san wannan yaro nawa. Wani ma so suke su gan shi. Duk ƙasar Afirka ɗin nan ba inda ba a zuwa a ga Sani saboda imani. To wa'innan mutane ne musu godiya, ne musu fata Allah ya biya musu bukatunsu, kuma Allah ya saka musu da alheri. Ne musu wannan fata.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya maida malam gida lafiya, Allah kuma ya ƙara nisan kwana.
Amin.
To masu kallo da sauraro, kun san an ce shi laifin daɗi ƙarewa. Duka duka a nan muka zo ƙarshe ita wannan ita tattaunawa da muka jima muka ɗauki tsawon lokaci muna ta neman Allah ya ba mu aron ita wannan dama. A yau dai Allah ya ara mana ita. Sai dai ku biyo mu zuwa wani lokaci idan Allah ya ƙara ara mana makamancin wannan damar, za ku ji mu kuma ku kalle mu a ko'ina a duk inda kuke. Sai wanda kuma ya naɗan mana shi recording na wannan bidiyo ga baki ɗaya, wato Abubakar Sani, sai ni da na jagoranci gabatar da wannan shiri, wato Musa ya Ali. Duka duka dai da wannan nake cewa ku biyo mu idan Allah ya sa mun sake samun ita wannan dama, amma a daidai wani lokaci nake cewa da ku bisalam.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن